Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Wake
Baki.
Allah ya gata malam.
To muna wa Allah godiya.
Sosai ko, Allah ya gata malam.
Da iban mu da ranmu da lafiya.
Eh, kware, kware.
A ran wasu so suke su an ce mata baki ba lafiya.
Allah ya gata
Ko malam ba lafiya dan dai kai a wannan karatu.
Haka yake.
To Allah mun gode maka da kake wadata mu da lafiya.
Sosai ko Allah.
Dan mu yi karatun.
Kware kware.
Kuma kafin mu dora a guje.
Yawwa.
Akwai saƙon gaisuwa ga al'ummar Yobe.
To.
Akwai ƙarƙashin monta Muhammad Baba Gana Lawal.
Yawwa. Daga Yobe.
Daga Yobe.
Yawwa.
Ɗalibai Yusuf Bala ko Yusuf Baba Idi. Ka gane?
Allah ya
Muhammadu Yobe. Ibrahim Gashua.
Yawwa.
Kuma suka ce akwai saƙon cigiya ga shi gwamnan Yobe. Mai Mala Buni ba?
Eh, Buni.
A Mai Mala Buni.
Eh, suna cikin sa.
A to ya mai da hankali ga jam'iyya?
Shi ne fa.
An zaɓe shi gwamna. Kuma jam'iyya ta ce mutumin kirki ne zai iya shugabancin jam'iyya. Tunda dama can tsohon sakatare ne. Tunda jam'iyyar ta yi shi ta talibin.
Yawwa.
Har yanzu ta kasa warware shi koma aikin gwamna. Yana Yobe, yana Abuja gurin aikin jam'iyya.
Kaga da sauran.
Su kuma suka ce ba fa aikin jam'iyya suka zaɓe shi.
Ga kuma tarin raw material a garin.
Yawwa, suka ce Suka ce wani lokacin ana samun sa sau uku a wata.
Ka yi watsi da raw material.
A Yobe ba.
Ya ɗan leƙo.
Ya ɗan leƙo.
A'a.
Suka ce to ya za a yi jam'iyya?
A da sake.
Ta ɗauke musu hankalin gwamna.
Da sake.
Akwai kuma monitan mu na Dubai.
Da sake. Yawwa.
Rabi Sadauki Dubai.
Allah ya gata.
Muna godiya da shi 'yan ɗalibansa.
Sosai kuwa.
Akwai wannan na Jakara.
Eh, sosai.
Alhaji Sani Jakara.
Sosai kuwa.
Monitan mu na Jakara mazaunin Makka.
Sosai kuwa.
Ya aiko da kuɗin Laraba.
Yawwa.
Ya ce a saya wa majabaki fiya wata.
Ye?
Eh, da shi.
A wannan a siya.
To muna godiya.
A Allah ya A ga monitan mu ma can na Labana.
Ja karatun.
Alhaji Aminu ba.
To shi ma muna godiya.
Sosai kuwa Allah
Ja karatun.
Babun. Allah ya Ta hau.
Dan mata hau. A gurguje malam ce ga wani babi.
Allah ya gata.
Sabo ne ne?
Ya sabo ne.
To ja karatun.
Fi qai'in wa audatil qai'i as-siyasiyya.
Kai.
Allah ya gata.
Daga ji ma ka san kazanta ce.
Eh, sosai ku kai ba.
Eh, kazanta ce.
Eh, kazanta ce.
Ko ba ba?
Kazanta ce.
Babi ne da yake jawabi dangane da amai da lashewa akan me?
Eh, as-siyasiyya.
A siyasiya. Babun da zai jawabi dangane da amai da lashewa ta 'yan siyasa.
Alqai wa audatil qai'i.
Amai To ko mage tana lashe amai?
Da lashe shi. Ina fa daga.
In ka dan ce mage tana lashe amai, to ta ci wato wani wani abu ya yake suna.
Wani dan Allah ya gata malam.
Kari yake ko wane ne?
Yawwa, ba zai zauna Ba zai zauna ba.
Ba zai zauna ba.
Gwara ta dawo da shi.
Ko kuma wani yaɗi mai tauri.
Eh, gwara ta dawo da shi.
To in ka ga mage ta yi amai, to masifa ce.
Subhanallah.
Daga tun.
Wala ba asa fi kai siyasiya wa audatihi.
Malam ya ce babu laifi amai da lashewa. Gaina?
Eh, fi asfal siyasiyina.
Fi asfal siyasina. Amma fa ga 'yan siyasa ƙanana.
Wanda can kasa.
Na can ƙasa.
Eh, in sun amansu su sa
A daga redo ka ce wani ya ce kaza kuma alhalin bai ce ba. Ka gana neman ka da tuhuma.
Yawwa.
Ko an kira ka da sammaci.
Ka ji zaka kwana.
Babu laifi.
Ka dawo ka tuba.
Ka koma ka ce rediyo ka ce sharri kai masa. Lalle ka zauna lafiya.
Eh, a yafe.
Ga wadancan makarantar nan ta sunanta wa irin waɗannan 'yan siyasa amai da lashewa.
Su halak ne.
Eh, halak ne gare su. Duk da dai ba so muke su ci gaba da yi ba. Amma idan tsautsayi ya zo, ka faɗi abin da ba shi kenan ba.
Yawwa to. Eh, to dawo ka lashe.
Ka ɗauka kai malam ne.
Allah ya gata malam.
Malam ne yake karatu zai amai ba kuma ba zai lashe ba.
Shine fa Allah ya gata.
To da tarin ta fito da hujjoji tari kwando.
Eh, ta fito Haka yake, Allah ya gata.
Eh, dan kaji malam ya faɗa.
Allah ya gata.
Kawai ka je rediyo ka ce kama ka ce kaza.
Ka kwana a Ka kwana.
Ka kwana ciki. To ga wanda ya samu irin wannan kan a kansa ɗan siyasa ƙarami ya lashe aman zai koma gidansa.
Ba laifi.
Ba laifi bane, kwana lafiya.
Walakin
Na'am, sai dai kuma malam ce sai dai kuma La afwata.
la afwata fi kai siyasiya wa audatihi.
Ni na ƙara in ji malam wala rahamata.
Tafa.
Eh.
Afuwar da rahama.
Duk babu.
Shi ne.
La afwata wala rahmata wala shafa'ata.
Allah ya
Duka babu. Na ce me? Ta babu afuwa, babu yafiya.
Min siyasiyin al-kubara.
Daga manya-manyan 'yan siyasa.
To shine fa Allah.
Wannan littafi ya ce babu afuwa ga shugaban ƙasa, babu afuwa ga sanata, babu afuwa ga ɗan majalisar tarayya, babu afuwa ga gwamna, babu afuwa ga sifika da 'yan majalisun jiha, babu afuwa ga shugaban ƙaramar hukuma, babu afuwa ga kansiloli.
Allah ga
Su yi amai su lashe.
Allah ga
La afuwata wala rahmata wala shafa'ata.
Sai sun fuskanci Allah ga malam.
Sai sun fuskanci hukunci.
Allah ga malam.
In zalika al'amru hakaza.
Idan ko wannan al'amari haka yake, amma gabanin nan madabaki kana rawa karatu yau.
Allah ga Allah, ai cewa aka yi Wasu gura'i.
Karanto mun nan me ya ce ne? Akan me?
Wasu gurar su gura'i.
Da sugura sugura mun karanta. Babu su da alkubura, wasu gura, wasu gura sugura.
Wasu Suka lissafa kuma.
Waɗannan matsayi dukkaninsu, duk mutumin da samu wakilci ko kansila ko shugaban al'umma ko gwamna da 'yan majalisu ko shugaban kasa, sanatoci da 'yan majalisun tarayya, duk mutumin da ya amai ya lashe, babu afuwa gare shi.
Sai a fuskanci tuhuma.
Ya karatu.
Allah ga malam. In zalika al'amru hakaza.
Idan ko haka wannan al'amari yake, Akwai tambaya, in ji malam.
Hunaka su'alu. Ma muqami audatil qai'i min al-amir al-ula fi da'awatihi ila al-majlisain al-kubra.
Me ya faru? Menene hukunci? Menene matsayin amai da lashewa da shugaban kasa aka ce yayi
Fi da'awatihi ila majlisain al-kubra?
akan kiransa da aka ce an yi a waɗancan majalisu, sanatoci da 'yan majalisun tarayya Sun haɗin gwiwa, sun yi gamayyar yawu, ya zo ya yi bayani dangane da matsatsalin tsaro.
Sun yi haɗin gwiwa. Shi ne fa, Allah ya gata malam. Allah ya gata malam.
Kamar ni kasa faɗa.
Allah ya gata malam.
Zamanu.
Allah ya gata malam.
Me matsayinsa da suka kirawo shi ya zo ya yi jawabi?
Shi ne fa, Allah ya gata.
Matsala can, ana mutuwa a can, ana kwashe al'umma, matsalar tsaro ta yawaita. Suka ce a matsayinsu na 'yan ƙasa, a matsayinsu na shugaban ƙasa, ya zo ya gaya wa 'yan ƙasa me yake faruwa, ya kare kansa, ya kare gwamnatin tasa.
Shi ne fa, Allah ya gata malam.
An yi laifi?
A ina fa laifi, Allah ya gata malam. Bayan mu suke Sosai kwa Allah.
Ba mulkin doka ake ba? Na al'umma, daga al'umma, domin more al'umma.
Sosai kuwa.
Ba yaƙi kai ka zama ba.
Sosai kuwa.
Layi aka bi aka zaɓe ka.
Ka bi gida gida.
Ka bi gida gida kana kamfe.
Allah ga Shi ne.
To meye matsayin? In ji malam, meye matsayi?
Raw material ya ɗebi wakilansa ya tura.
Raw material ya Wakilansa ya tura, ka gagara zuwa ka ba su dalilai bayan haƙƙinsu ne su san me ake ciki. Daga bakin wa? Daga bakin wanda suka zaɓa a matsayin shugabansu. Shi fi kowa dacewa da ya gaya musu halin da ake ciki a ƙasarsu.
Kuma da ka ce za ka zo. Allah ya gata malam.
Kuma daga baya
Sai kuma ka lashe.
Ya mana sha.
Allah ya gata malam.
Ka faɗa za ka zo.
Kuma ka fasa.
Kai yanzu ni kamar ni in ce wa zan zo makaranta ba?
Allah ya A da sake, Allah ya gata malam, da saura.
Ko in ce zan zo in ki zuwa?
A ba zai yi wa, Allah ya gata.
Zaman wani nake.
Zaman raw material.
To kai ba kai zaman kanka ba, kana lamba ɗaya.
Shi ne fa, Allah ya gata malam.
Ni ma na zauna ni kadai zaman kaina.
Allah ya gata malam.
Balle lamba ɗaya.
Ko baka gaya wa raw material za ka yi karatu ka ƙi To kai ma fa Allah ya gata malam.
Ka amsa. Ka ƙi ba. Sai ni. Dakatun.
Allah ya gata malam. Aljawabu huwa.
Idan ku haka ne, ga jawabi, in ji malam.
Qad huqiqa.
An kuma haƙiƙantar da cewa
Bi annahu hunaka man yamliku Najeriya.
lalle Lalle ba kai kake mulkin ƙasar nan ba.
Au kama ki.
Au kama kila, kamar da ake faɗa. Hujja shine ba shi ya dama ya ce zai zo ba.
Allah ya gata. Au.
Wani ne ya amsa masa zuwa.
To.
Kazalika wani daban ya ce ba zai zo ba.
Ya abun da yake
A cikin kilan nan, har daga cikin gida ana faɗa cewar ba shi ne yake mulkin ƙasar nan ba. Wannan yake nuna cewar lallai ilalla kalaman nan duk duniya ba a sani ba, ba amince ba, sai sakamakon wannan kira da ya amsa zai zo ta bakin waninsa. Waninsa kuma ya kuma cewa ba zai zo ba sakamakon abin da suka ce shi ba su da hurumi a kirawo shi akan abin da yake ciki, sha'anin tsaro. Eh, manu.
Allah ya gata malam.
To a nan gaba.
Ni fa ina ma da tambaya.
To me ke?
Ka ce fa har ma a cikin gida.
Alo, ba kai ba ina ba ne. Ba ka jara faɗa. To a wannan gaba.
Ba sai tura. Ba sai tura.
Ni ta yasa mun na mana ke.
To.
Wanda ma da bai je din ba.
A.
Ba fa na so ba.
A.
A.
Yo ai haka.
Su ma yan majalisun in sun isa su kirawo mawon su na biyu mana.
Da sun sha turanci. Da sun sha turanci, Allah ga. To ko da wata matsala Da wata matsala ne.
Ai ban sani ba. Haka Wannan shi ne karatun.
Inda matsala dai Allah ga Inda Allah ga
Wannan shi malam da mu an ce baka kake ziga ni. Ni je na ce kwanda ma da ni ban ce kare zo din ba. Na so ya zo. Amma da ba a zo ba, an yi kyan kai.
Da ya yi wakilci.
An yi kyan kai. Sai dai kuma duniya ta yarda cewar juya gwamnatin ake yi.
Shi ne fa Allah.
Haka ne ba Kafin mu yi addu'a, tun da abin ya zama haka, A filinmu na gasa muna saka gasa da za a ci abu na kirki.
A haka to. Allah ga malam.
Ko Cewar a gaya mana amai da lashewa guda uku.
Haka yake, Allah ga malam.
Rakin Guda uku.
Guda uku.
Walau a kankin kansa ko kuma a cikin gwamnatinsa.
Shi ne fa.
Inda aka ce ta ce za ta yi kaza ta fasa.
Shi ne. Allah Allah ga
Ka taba jin a duniya? Duk duniya ni ban taba jin inda shugaba ya amsa gayyata ya fasa ba.
Shi ne fa. Kuma abin da ya shafi mutum miliyan 100.
In kuma akwai A gaya mun.
Mutum miliyan 100.
200.
Gayyar mutum miliyan 200.
200.
Kuma a fasa.
In ban da wannan kasa.
Kai, Allah ga malam.
Ba wannan je ba ko daga hannu ne.
Ya kamata a bankaɗo shafin.
Malam Mazakin Zamanu, duk wanda ya san amai da lashewa ya turo mana a 080 guda uku, amai da lashewa.
Guda uku.
Guda uku. 080 98 95 80 80.
A ƙara
Ba kira ba, a turo amai da lashewa guda uku.
Allon ƙarfe mai ɗauke da rubutun zinare. A yau wanda ya dacen hawa allonmu na ƙarfe ba kowa ba ne face Damo Sarkin Haƙuri, hakimin gaskiya, wazirin dattako, mai yakana, girmama na gaba, gwanin mu'amala tsakanin ma'aikatansa da sauran al'ummar gari, shine Excellency Muhammad Inuwa Yahaya, mai gudumar dukan jahilci, gwamnan jihar Gombe. An haifi Excellency Muhammad Inuwa Yahaya a shekara ta 1961 a gidan da ya shahara a fannin kasuwanci da jin kan al'umma, wato gidan mahaifinsa Alhaji Yahaya Umaru. Bayan kammala ilimin firamare da na sakandare, Excellency Muhammad Inuwa Yahaya ya samu digirinsa na farko a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya samu ƙwarewa a fannonin aiki iri daban-daban, musamman a fannin tasarrufi da na gwamna masu gidan rana. Ya yi gwagwarmayar aiki tsakanin hukumomin gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu. Excellency Muhammad Inuwa Yahaya ɗaya ne daga cikin iyaye waɗanda suka yanke wa jam'iyyar APC cibi zuwa lokacin da Allah ya rabota shi da kujerar gwamnan jihar Gombe. Ita dai jihar Gombe jiha ce mai wayayin al'umma, musamman a fage na sanin 'yancin kansu a siyasance. A wannan karo sun yi dacen zaɓa kansu da kansu Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya. Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya gwani ne shi wajen iya mu'amala tsakanin ma'aikatansa da sauran al'ummarsa. Damo ne sakin haƙuri. Da kama aikinsa a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe, bai yi wata wata ba sai ya fara da mai da hankali wajen inganta sha'anin koyo da koyarwa, inda ya samu nasarar gina ajuzuwa aƙalla 234 a cikin makarantun firamare guda 80 na faɗin jihar Gombe, tare kuma da makare su da kayan aiki. Ya kuma samu nasarar gyara ajuzuwa aƙalla 190 a makarantu 47 na faɗin jihar domin tafiya daidai da zamani. Ya kuma kwaskware tare da inganta makarantun sakandare irin su GSS Dukko, GGSSS Kaltungo da kuma GGSS Kuri. Ya samar da tebura da kujeru na ɗalibai da malamansu a faɗin makarantun firamare da ke jihar ta Gombe aƙalla guda 15,000 saiti. Ya samu nasarar dawo da ɗalibai waɗanda suka daina zuwa makaranta su 3,000 bisa dalilin wa dalilika ko dalili na su wasu kai rahum. Yanzu haka dai waɗannan yara mutum 3,000 sun koma makaranta suna kwankwaɗar ilimi su halewa Excellency Muhammad Inuwa Yahaya, mai gudumar dukan jahilci. A fannin noma da inganta tsirrai domin maganin kwararar hamada, Damo Sarkin Haƙuri ya dasa tsirran bishiyoyi miliyan 4 tare da ɗaukar matasa 27,000 waɗanda za su kula da waɗannan bishiyoyi zuwa lokacin morarsu, tare ma da samar da cibiyoyin shuka tsirran guda biyar a faɗin jihar Gombe, tare ma da samar da tsirrai aƙalla 1,200,000 na farko a tarihin jihar ta Gombe. Ya samar da aƙalla hekta 100 domin noman tumba a yankuna biyar na jihar Gombe. Ya biya miliyan 500 lakadan ba ajalan ba, kuɗi ne na haɗaka da Bankin Duniya Domin haɓaka sha'anin fatattakar hamada a jihar ta Gombe. Bari mu sa waƙafi cikin wannan lissafi, nan gaba kaɗan ma ɗora a allon ƙarfen namu mai ɗauke da rubutun zinare da a wannan karo gwamnan jihar Gombe, Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya, ya yi dacen hawa a wannan karo.
Amma dai Bari a wannan gaba mu yi addu'a.
Allah ya gatuma. Allah ya gatuma.
Allahumma zukuna.
Amin.
Miliyan 1000 so mun Waddari.
Amin. Amin.
Waddar raja.
Amin.
Wasayyara.
Amin.
Wal aulad.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta, dalla dalla muke bayani.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan